Ƙungiyoyi masu rajin bunƙasa ilimi da ke jihar Kano sun fara yunƙurin bibiyar ayyukan da gwamnatin tarayya ke yi a fannin ilimi a faɗin ƙananan hukumomi 44. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim ya haɗa mana rahoto.
An fara shirin ne da taron ƙarawa juna sani na yini ɗaya da aka shirya wa 'yan ƙungiyoyi kan dabarun bibiyar kasafin kuɗi da ayyukan gwamnati a fannin ilimi. Da yake jawabi a wurin taron bitar, shugaban kwamitin bin diddigin ayyukan da ake a fannin ilimi a jihar nan, Farfesa Muhammad Bello Shitu, ya shawarci jama'a kan rungumar bibiyar kasafin kuɗi da kuma sanya idanu a ayyukan da gwamnati take yi a yankunansu. Ya ce taron bitar zai nusar da mahalarta taron dabarun bibiyar kasafin kuɗin gwamnati da kuma ayyukan da ake a garuruwansu. Malamin ya ce an zaɓi wasu ayyukan da gwamnati ta sanya a kasafin kuɗi a masarautu biyar da muke da su a zango na farko.
Shirya shi ne saboda a ƙara wa membobinmu ƙaimi wajen fahimtar dabarun bibiyan al'amuran kasafin kuɗi na jiha da na ƙasa baki ɗaya, da kuma shirya jadawalin ziyartar al'ummomi daban-daban a jihar Kano, mu fahimci nasarori ko akasin haka da aka samu wajen aiwatar da kasafin kuɗi.
A maƙalun da suka gabatar, Dr. Abdulsalam Muhammad Ƙani na Kwalejin Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kumbotso da Abdullahi Y. Sule na ƙungiyar nan ta YEDA sun ce tuntuɓar jama'a don jin buƙatunsu shi ne ƙashin bayan nasarar aiwatar da kasafin kuɗi kowane iri ne.
Kafin a yi budget ko kuma da zarar an fara magana budget, ya zamanto al'umma su rinka tuntuɓar wakilansu akan muna son a yi mana titi a guri kaza, muna son a yi mana abu kaza a guri kaza. Ba wai a rubuce mutum ɗaya ba, but a zauna a yi taro, a yi mitin, a tabbatar cewa waɗannan su ne abubuwan da wannan mazaɓa take buƙata.
Wajibi ne duk wanda yake son ya zamanto ya yi aikin bibiyar kasafin kuɗi, to akwai wani ilimi ko wasu skills da ya kamata a ce kana da su. Na farko, dole ya zamanto ka san menene matsalolin al'ummarka, me buƙatunsu, me suke so, menene ba sa so. Na biyu, in ka ɗauki kasafin kuɗi, za ga kasafin kuɗi akwai abubuwa da ke da alaƙa da lissafi, tarawa, ɗebewa, rabawa. To wajibi ne kai ƙoƙari ka samu wannan ilimin, zai taimaka maka. Abu na uku, wajibi ne duk wanda yake son zai shiga wannan fafutukar ta bibiyar kasafin kuɗi domin kawo sauyi da ci gaban al'umma, to kana buƙatar a samu availability na documents, ma'ana ka san hanyoyin da za ka bi ka samo kasafin kuɗi, ka san hanyoyin da za ka bi ka samo dukkanin dokoki da abubuwan da za su taimaka maka wajen bibiyar shi wannan kasafin kuɗin. So.
Taron bitar ya samu halartar 'yan ƙungiyoyin ci gaban al'umma da ke aiki a fannin ilimi. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.